Ba wai kai da ya halitta ba ka ce a akwai abin da bai sani ba. Mustawda'aka ya sani, ina kake zaune ya sani, shi ya aje ka wurin, inda kake zaune din nashi ne. Mustaqarra yake na nan duniya, wanda a Sokoto ko masallaci yayi masallaci Isa mai kware ko wanda a Hausare, Allah da ya halitta nan kuma ya aje shi nan ya san da zamane nan. Wanda a Saudiya ko Amerika ko China ko India, shi ya halitta can kuma ya san da zamane can. Wa ya alamu mustaqarraha kenan. Ko kuma a'a, mustaqarraha cikin mahaifa, inda mutum an yake cikin mahaifa, Allah da ya halittai ya san da inda yake cikin mahaifa da komi nashi, da inda ka zauna cikin mahaifa shi ka kulawa da kai, shi ka tasarrufinka, komi shi kai ma a inda kake to duniya. An ce kuma ya ɗauki mustaqarra wa mustawda'aha, kuma ya san inda zai kuma aje ka, ya san in kan mutu ga inda za a turbuɗe ka, ya san inda za ka mutuwa, Sokoto za ka mutuwa ko Saudiya za ka mutuwa ko Kano za ka mutuwa. Sannan ya san in kan mutu ina na za a yi ma kabari, makabartar Tudun Wada ko makabartar Gidan Igwai ko makabartar wani ƙauye ko wani daji za ka mutuwa, ya zama to ba iya ɗauko naman ka, ko sai ka je Saudiya ka mutu can. Sannan in ka mutu can, wace makabarta za a kai ka, a wace anguwa, kuma makabartar nan kusa gawa za a aje ka. Allah ya riga ya san sanda za ka mutuwa, don shi zai kashe ka, ya san inda za a kai ka, don shi zai sa a kai ka can, ya san ƙasar da za a kai ka, don shi adda abitai, ya san inda za a turbuɗe ka, don wurin nan nashi na. To shine ma'anar wa mustawda'aha ko kuma wa mustawda'aha a mahaifa. Ya san inda kake aje cikin mahaifa, cikin mahaifiyarka, kullun fi kitabin mubin. Kuma duk wanga abu ba rubuce yake cikin Allahul Mahfuz. Anan akwai bayani, akwai bayani cikin wa ma min dabbati illa ala Allahi rizquha. Wani irin bayani ne wanda tun kafin mu fassara ayan nan sai da nace ya kamata mu kula da abin da ke ciki. Waton alal haƙiƙa shedan da son rayuwa da yahudanci da nasaranci da son abin duniya da rashin tawakkuli ga Allah sun taru sun haɗe wuri guda suna yaƙi da wagga aya. Kuma wallahi matsawon muna son imanin mu ya tabbata tsaf tsaf tsaf, duk waɗannan abubuwa da na amata sai mun yaƙe su akan wannan aya. Na farko, abinda Yahudawa suke a kai ne, suna ganin kamar ba Allah ka ci da ɗan adam ba, shi ka ci da kai ne. In ba don haka ba, ya za a yi tunanin cewa wai a karamtar da haihuwa, a karamta haihuwa ka haiɗa biyu ko guda, wai domin in ka samu ‘ya'ya bai ko 10, wa zai cishe su? Tsakaninku da Allah ba a ɗauki tunanin Allah ka ci suwa ba, an ka mai shi gare ka. In kai yadda ka zama sauna kenan, kai ka ci da ɗayanka ba Allah ba, kai ka ba kanka ba Allah ba. Ba Yahude ya halaka ka, shedan ya shigo ya ci zama aqidar ka, yadda son rayuwarka ka bi shi, son abin duniya. Wani in ya tara ɗiya sai dibi duk abin da tara ɗiyan za su canyewa, su ya ka tara ma, kuma ina shi ina iya ɗaukar takalihin ɗiya wai don abin duniya. Kai kai yi su, kai ka halice su, kai ka tasarrufi su, kai ma kai kai kanka, kai ka ba kanka, kai ka azurta kanka, kai ka kulawa da kanka. A'a, idan ɗan adam bai kula da wannan ba akwai haɗari.
To Allah ya ce ni ke azzirtawa. A wata aya ma abin da ya ce ban tambayar su arziki. Menene ayan nan? La nas'aluka rizqan nahnu ni narzuquka wa iyyahu. Allah ce ni ban tambaye ka arziki, kai kanka ni ka azzirta ka da su. In ban baka ba baka samu ba balle a basu. Ashe aqidan muna sai mun kula da ita. Duk wanda adda aqidat idan ya tara ɗiya da yawa ya zai cishe su, to ya lalata tauhidi ne, bai san Allah ba kenan, yana ganin shi ka ci da kai ne. Kuma wallahi mai yawa masu aqida ka sun yi komi wahala, sun yi komi wahala. In kuma ka gaba ka wahala ba, to ka ji tsoron ranar alƙiyama ka, domin ka ɗauki Allah ka ci suwa ka aza maka ka yama istidraji, sai ranar alƙiyama ka wahala. Sannan bayan haka abin da adaban mamaki a ce wai a ƙayyade haihuwa, tunanin da ma aga turawa yanzu wai zuwa gaba, wai duniyar gaba ta iya ɗaukar mutane, a yi tunanin wata duniya inda za a komawa, a yi tunanin wata duniya inda za a komawa. To min rage a yi tashin alƙiyama. Da zamanin Annabi Adamu ba a yi tunanin wata duniya ba, sai zamanin da an ka cimma annabin ƙarshe, annabin ƙarshen ka shekara ta dubu da wani abu da komawa inda Allah. Sai zamanin da cikin kashi 100 na alamar tashin ƙiyama mun ga 97. Eh, an ga 97. Sai zamanin da duk wanda an ga gari ya cika, in ka bi wani daji, in ka kita wani daji, kana iya ta yi awa guda baka cimma gari ba, kana ta yi awa guda baka cimma gari ba. Sun mai da mutane wawaye. Sannan ina mutuwa? In ka ce awo wani na da ɗa kaza, to baban wa ka zo ga anguwa ka auna, duk ɗiyan da ka iske uwayensu sun mutu. Kullum mutuwa aka yi, kwan mutu gida nai, kwan mutu wurin nan wani zai zama ciki nai. Kuma in ba wota ba, zamanin da ma Allah ba da ilimin da wani wuri ake optiya, wuri guda da gida guda mutum a ciki, amma yanzu sai a yi optiya mutum 10,000 su zauna cikin gida guda. Ana ɗauki Allah na ba da ilimi da fasaha, amma ana ɗauki tunane na ilimi da komi na Allah ana azama ɗan adam. Sai a jona ce wallahi ni ɗa biyu sun isa takalihi na abban iyawa. To kayi karo da alƙur'ani. Abinda Allah ce waɗannan da ke kashe ƴaƴansu, mene ne ayan nan? Na farko, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, inji Allah, kan ku kashe ƴaƴanku tsoron matsala ta talauci da wahala da Allah ce ni ke azzata su. Sannan kuma wani Allah ce waɗannan da ke kashe ƴaƴansu sabahan da gairi ilimin, Allah ce dan wauta, Allah ya ce musu wawaye, ya ce musu jahilai. Ni a zaman ka wawa, abin a zaman ka wawa, abin a zaman ka jahili, baka dai san abin da za a yi gobe ba. Mata kana da ɗiya uku ka tsaye da haihuwa, sai da ka zama da cije ɗiyan uku kila duk sun ka mutu, ka zama jahili, baka san abin da a ƙarshen ka ba. Da ka tsaye ci kai wallahi ashe da na sani da ban tsaye da haihuwa ba gaba duk ɗiyan ga sun mutu. Wawa hake bature ka biya da sauranka, to ga su nan sun mutu, ko kuma an baka ɗaya huɗu, wawa mace uku ta yi aure, saura namiji guda, kana zama da cijiya mutu baka da kowa gaban ka mai takali. Duk baka sani ba, ka yi ɗiya shidda, kila an ƙaddarta kai shekara 70 za ka yi, ɗiyan nan kuma duk mutuwa za su yi. Ko cikin ɗiyan ga wanga rashin lahiya za ta kamar wanga mugu mugun talaka za a yi, wanga lalatacce za a yi, wanda sai ka ce wayo kai Allah, wanga aure za ta yi wurin haihuwa ta mutu, baka sani ba, sai ka tsaye shi haihuwa. Ashe akwai wasu guda biyar da ka dakatar da haihuwa, gudan nan an miloniya, guda an mai mulki, gudan nan an babban mallami, gudan nan ko ina sai an ji shi, suna za su ɗauka ɗaya ka an ka fara ma da waɗanga. Sai ka ga wanga ya zaɗan shaye-shaye wanga ka, sai ka dakatar da haihuwa, na ƙwarai na nan ta yi an fara ma da lalatacci. Wawa ba ka gane ba, safahan ka zan wawa da gairi ilimin, ka zan jahili don baka san abin da an gaban ka ba. Saboda haka Ɗan adam bai san komi ba. Wani an ba shi ɗiya, tun ɗiya mata an gaban yana yi wa ɗiyan nan mata jikokin da za su haihuwa su za su riƙa ƙasan ga, su za su zama kaza, su za su sun yi ɗiyan nan maza albarka, ba ka sani ba. Kuma ka yi karo da zancen manzon Allah, abin da manzon Allah zan saba ce tazawwajul waludal waduda, ku haɗe ƴaƴa, ku auri matan da kuka so masu yawan haihuwa. Annabi ya ce masu yawan haihuwa, bature ya ce kakka aure mai yawan haihuwa, ruru ta take yi mata allurai ta shekara 4 ba ta haihuwa takwali. Ka bi bai hude, ka bi sauran ka shekara 4, wallahi ni ban haihu ba, sai kai mata tace shekara kaza ni na huta, shekara ke kashe waccan ya yi wancan albarka, ke kashe waccan ta yi waccan albarka, ba ki sani ba. Ko ke haihu masu curutoci masu lahiya a yi ba a sani ba. Wallahi tun da Allah bai yo ka kasan gaiba ba, kana cikin matsala, iyaka ka ban mai al'amari. Shi na sa wallahi wani bai taba allura haihuwa, kuma wani bai taba roƙon Allah ya karanta mai haihuwa, saboda bai sa alherin da a ciki ba. Duk wanda ka ga ɗalai ya zama wani abu, ai bai san zai zama wani abu ba. To wanga da ka kashe ka san kowane na. Wata boyar Allah tana nan da rayuwarta, ita ka ba da labari, wallahi ina jin ta. Wata ce ta haidiya, an ka samu matsala da mijinta, jaririn da an kawa ta ɗauko shi cikin dare, ta kawo cikin makwarara ta aje, sai ga ruwan sama har da ya tashi. Kakan jaririn ta ji kukan yaron, ta to ta ɗau yaron, ta ce wallahi ɗan ana da aka yi mutanen gaba su da imani. Da kakar ta ɗau yaron ta ce to shi kira babban ma Allah, an kama bashi madara da mi da mi da mi da sauransu. Waɗancan suna ganin duk sun yi shehi, sai kakar ta riƙe yaron. Muharin in ji maganat, muharin in ji maganat, shekaran nan na wannan yaron ya kai kakan Makka, shekaran ya kai ta Makka, shi an muharintar da labarin sai Allahu akbar, yaron gana ya biya mata Makka, dan makwarara an bai ta ko dan makwarara shi na ya biya mata Makka. An bai ta ko shi Allah ba ka san abin da ya kani ba, sai ka dan adam bai san gaibu ba. Yanzu misalin da zan baku na biyu, yanzu gane nan muna tafsiri wurin ba, lokacin da za a haihuwa ta ina ƙarami, kayan a bayan an haihuwa ina ɗan jariri, sai aka gaban da lahiya, saboda wasu yadda na duk sun rasu, don mazan sun rasu, wasu mata na yadda na maza duk sun rasu, kuma an ka koma yawa ta, an ka to an ka diba an ka ce wallahi da kashi ina nan ƙararren biyuwa. Ko gane ko tarihin da an ka banda wata boyar Allah ta rasu, tattaho daren sunana, ta ce injin ba a raba goro ba. Da taggaran an ka ce a Allah mala ya raba goro, ta ce an ce a Allah mala ko ina aka kai goro a raba goron suna za a yi. Ta ce ba ku ga wanda yake ba. To ras suna tun da sai ta yi sauko, tattaho ta iske ne dai gani nan dai. Allah cikin iko ne an ka gama suna yau da gobe yau da gobe, sai na ji dama kaɗan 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 kaɗan, ashe ni na wannan mai Allah duk tattaho tattaho hannun girma, sai ta kama ce mini mai rai 10, haka ta ce mai rai 10, duk ta gara ce mai rai 10 taho. Wallahi ɓoye Allah nan har ɗanta shi ma ya hali ya sai mata gida ta koma ce. Radda ni girma ina tana towa dai muna abin gare ta. Lokacin da Allah ya kaddarci aure, ni zo can inda take, ni ce a sallama ta, sai suka ce wa za a cewa, ni ce a ce mata mai rai 10. Aka zo aka ce mata mai rai 10, ta ce shigo. Ko da ni shigo ɗakin ta, ta ce Allah akbar, mai rai 10 kai na? Ni ce ni na hajiya. Mun haƙe ta, ni ba ta goro, ta ce ni za a yi, ni ce ɗaura aure, wa za a wa? Ni ce ni. Ta ce la ilaha illallah Muhammadu. Ta ce matsakin da an tare ita kun gara, sai ta ba su tarihin ka. Misali da na faɗa muku, ashe an kaddara da sai na yi tafsiri masallaci Isa mai kwani. Kuma ci abin da gari inda ne ko wato shi lamari ku sani, shi lamari ku sani, babu wanda ya san gaibi.
Mista Yahudawa ke ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi da Larabawan mushrikai a Arabi, suna cewa yatimu Abi Dalibi, marayan gana Abu Dalibi, marayan gada ko da an ka taho bai da uwa bai da uba, ashe shi na annabin Allah shi a haka. Dan nan naka da ka gani ƙarami baka san inda Allah ya nuha da shi ba, diyan nan taka baka san inda Allah ya nuha da ta ba. Magana family planning, magana cewa wai a kayyade wai mace guda, kakka aure mace biyu. Ya Allah zai ce masana wasu lata waru ba a wani ya ce wai in ka tara mace huɗu, ka tara ɗiya, ba ka san wanda za ka yi da su ba. Ya mance Allah, billahi allazi la ilaha illa, ko ɗa 100 kan mutu kan bari ba kamar naira 100 ba, ba su mutuwa. In akwai wanda ya mutu ɗiya ne sun ka mutu don yunwa, a faɗa mana shi. Ba ka taɓa ganin wallahi wanda ya mutu an ka ce ɗiya ne sun mutu sun bi shi don yunwa. Wallahi sai dai su wahala wahala gwargwadon jarabawar da Allah ya kaddara babu babansu. Zuwa gaba wallahi ɗiyan talakawa sai ka ji dace ya zama miliyoniya, shi na ya gina kaza, shi na ya yi kaza. Wanga da mutum ne mutu ya baɗa ya yi 20, bai ba ko naira 20 ba, duk wurin jiya ta an kashe kuɗi ne, ɗiyan nan na zama miliyoniyoyi. Mutum ne ya mutu ya bayyana miliyan 200, gida ne ko naira 200 babu. Mutum ne ya bayyana miliyan 200, gida ne ko naira 200 babu. Wanga aƙida Yahudawa ne, wanga aƙida ta shaidan ce, wanga aƙida ta rashin imani ce, wanga aƙida ta rashin tauhidi ce. Faɗin mini binanin ka bari wadatawa Allah ka wadata ka, shi ka azzirta ka, shi ka wadata ƴaƴanka, shi ka azzirta ƴaƴanka. Magana tunanin ciyarwarsu, shayarwarsu ba su ga Allah. Ko kai wani yayi ka wayo, yayi ka ƙarfi, yayi ka basira, shi na iya bubbuge ka, shi na iya koya ma komi, amma Allah ya yiwo shi mugu mugun talaka, kullum sai ya wahala ya samu na ce wani. Kai ko yayyo ka miloniya. Wallahi wani haka gani Allah ya yi miloniya, ko rubutun boko da na arabiya bai iya ba, ko sanin sai ya dangwala, amma miloniya na. Kai ko kana da ilimin boko da na arabiya da fasaha da wayo da iyawa, yayyo ka talaka. Ashe Allah shi kai. Don haka nace muku wagga aya, wagga aya a ji tsoron Allah a kanta. Sannan na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa inni mukasirun bikum al-umam, ina so ranar alkiyama in yi albari da al'umma ta tayi kowace al'umma yawa. To su ko abin da Yahudawa ka so, al'umman manzon Allah kar ta yi yawa, kuma wallahi sai ta yi. Kun gane ko shaidin ko? To kai ko kana da idan ka tsaya maɗabi ko uku tsakaninka da Allah baka wa annabi shaidi ba. Manzon Allah ya yi ma shaidi tsakaninka da Allah, annabi ya yi ma shaidi, wa kawo ma addini, wai tabligi gare ka, wa gwara ma hanyar aljanna. Sannan ya ce ina son a tara mini zuriya, ka ce a'a, kai biyu ta ishe ka, kice biyu sun ishe ki ko uku. Manzo Allah bai ƙi ka samu ɗa 1000 ba, ya taɓa wa sahabi ne addu'a Allah ba shi yawan zuriya. Sannan wallahi ku sani, duk wanda Allah ya yi mai albarka da mai sutura, yawan zuriya a shi. Ba sai mutane nesa ba, nan ƙasa ga tamu Shehu Dan Buɗe, ku auna ku gani, duk ƙasar ga babu wanda ya zuriyar Dan Wuri. Waɗa mai maciyata na zan ba ku labari. Ku auna ku gani, duk inda kun haƙe wasu kwata zuriyar Dan Wuri ta, tun daga sarki musulmi, in kai Tambuwal a ce Buhari, in kai yo nan ne yanga, in kai yo Cimbola a ce wane, in kai yo Gwalbawa a ce wane, tun inda ka ce jikan Shehu na, kama kunnen Shehu na, su da suki jikokin Shehu na, ga yanan da dawa ne, ga yanan da dawa ne, ga yanan da su Sambo, ga shi nan da su wane ne kuma wani na nan yanzu cikin 'yan siyasar ka Abdulsamad ji, in kai yi can a ce gashi da wane, haka duk zuriyoyin mujaddidi na ba kayi kaɗan ka kirge su. Allah ya tsaya ta su. Misali ne nake bugawa. To saboda haka in dai za ka wadata da Allah, ka wadata da Allah, ka sani. Saboda haka Yahudawa ne kawai kai mara wannan shedi. Kuma ranar alkiyama al'umma manzo Allah ta fi al'umma kowa yawa. Kai baka san zuriya ka ta zan ciki. Mallan Ɗahiru Bauchi an ka ce kusan ɗa nawa gare? Yawan yawan shekaru ne 97, ɗa 97 sun mutu. Waka wadata su, waƙa cice su? Jika nawa an ka ce gare? Eh, 400 da na 360 da wani abu. Kama kun yawa dubu nawa kenan. Saboda haka ka bar ma Allah kawai al'amari. An gane ko? Ka bar ma Allah kawai al'amari. Don haka mu wanka aƙida mun yaƙi Yahudawa da ita. Mu ba ta ci mu wallahi ba mai da ita. Tsakani da Allah. Har da sheri mata su sa roba, su sa kaza, a yi kaza, duk wani makirci ne. Ba hana in akwai Curuta ba a ce mace ta dakatar da haihuwa don tsoron kaza, babu komai. Rurrun amma shari'a ta yadda ta ɗan sha magani gwargwadon ta yaye yaro. A gane ko? Wannan kira. Sannan wallahi kusan duk renin wayo na. Yanzu wallahi da za a bayyana ma mutum cewa in ka haihi ɗaya 50, wanga miloniya na, wanga mai kaza na, wanga kaza za ta zama. Wallahi in sun kai ɗa 300 an ka jero ma matsayin kowa cewa kai Allah ba ni su. Wallahi ba ka cewa Allah wannan da zai mallaka miliyon 500 kakka ban shi. Wallahi ba ka cewa wannan zai mulkin kaza kakka ban shi, ba ka cewa. To shi ne sa Allah ya ce safahan da gairi ilmi, wauta ce, jahilai ne. Ayar ga wallahi lokacin da muka yi tafsirin ta, ban mance malamin da ya ware min tafsirin ta, ɗaya daga cikin malaman da nake alfahari da su, Malam Aliyu Gidan Kanawa, Allah ya ƙara ba shi lafiya. Lokacin da muka yi tafsirin ta sosai muka shiga cikin bincike a kanta. Don haka shi na sani ce wannan aya ya kamata mu kula da ita. Sannan idan mun ɗauki ɗan adam haka tsakani da Allah, wakaci da dabbobi, wakaci da dabbobi. In ka ce ai masu suka harawa mene ne a cishe su? Dabbobin da addaji sun yi dabbobin da an gare mu. Dajin Allah, dabbobin da a ciki na daji sun yi dabbobin da an ga mutane riƙe. In kana so yanzu ga social media nan, ka shiga ka ga tashar nan ta dabbobi, mi sunanta? Wallahi kai da ganin waɗannan dabbobi na daji, kana ganin kalar dabba ta hi 100 baka taɓa ganin ta ba. Ka ga wanga ta hi 100 baka taɓa ganin ta ba. Discovery ne? Ban ji abin da ka ce ba. Discovery? Oh, nan. To ka diba ka gani. Allah ya san in ka ga dabbobi baka taɓa ganin su ba. Shin dajin nan waƙa cishe su? Yadda suka yi fiɗa, kasuwa suka yi, aikin gwamnati suka yi, albashi aka yi musu a cishe su dabbobin nan, kasuwa suka yi ta a cishe su, noma muka yi mu ba su, waƙa ba su, wa aje su daji, waƙa cishe su, waƙa shashe su? O, ashe Allah ka yi. Tsuntsaye da kabiyar daji waƙa cishe su? Kiwayen da a cikin ruwa waƙa bashe su? Dabbobin da Allah ka ci su a ba su da bai kai. Kuma dabban nan ka san iko Allah, kai dan adam din ga da kama tsayawa kai kiwo, in ka zo canye ka za ta yi. Amma Allah cishe su. To don muna wawaye, don muna wawaye, dabbobi su yi mu sanin Allah. Dabba in rana sai ya ta waye ta tashi ta shiga daji, ta san Allah zai bata. Kiri ya san Allah zai bashi. Zaki ya shiga daji ya san Allah zai bashi. Barewa ta shiga daji ta san Allah zai bata. Tsuntsu ka buɗe kejin ka, fiye da tsuntsu 500 su yi ta su yi sama su shiga daji, sun san Allah zai basu. Kai musulmi dan adam mai la ilaha illallah, mai ji yana gani, mai bauta Allah, ka tashi da tsaye baka tunanin Allah zai baka, kana da iya baka tunanin Allah zai basu. Amma tsuntsu ka buɗe keji shi ta shi daji shi samo ya kawo ma ɗiya ta ɗiya nai ƙoto su ci, shi tsuntsun ya san Allah zai bashi. Kai ka ce dan adam ake baka yadda Allah zai baka ba. Tsuntsu ya yi ka sanin Allah, tsuntsu ya yi ka tawakkuli da Allah, dabba ta yi ka sanin Allah, dabba ta yi ka tawakkuli ga Allah. Shi da sa manzon Allah ce law annakum tatawakkaluna ala Allah, ya ce da kuna wakkala ga Allah kamar yadda tsuntsu ke wakkala ga Allah, la razaqakum kama yarzuqu tsaira taghdu khimasan wa taruhu bidana. Ashe dabba ta yi ka wakkala da Allah. Manzo Allah ce da kun wakkala ga Allah sai ya muku dai kawa dabba ta tashi da yunwa ta dawo ƙoshi. Ko in ka buɗe keji tsuntsaye cewa za su yi, wallahi ba mu za ko ina dan ba mu samuwa. Masu kiwon shanu a kora shanuwa ta yi 10,000 a bidajin Allah, a shekara ba a dawo ba. Ina hillani? A shekara 3 ba a dawo ba, an bi daji sun yarda da Allah ka ci da dabban ga 10,000 da aka kora daji. A shekara 3 ka haya a dawo ta zan dabba 15,000. A yo yawo cikin daji Allah ya cishe su a dawo. Babu dan adam ɗin da aka tunani ya cishe su daji sai Allah. A zo a dawo kuma su ƙoshi, su haihu, su tara 'ya'ya, a dawo. Amma nan ana nan ana cusa ma mutane ba Allah ka ci da ɗan adam ba. Dole wallahi mu tsaya ga ayar ka kai mu ƙara bayanin waɗanga matsalolin, saboda an ɗauke ma al'umma tunane, an ɗau Yahudawa sun ɗauke, sai mutum ya ga na tara ɗiya 10 in nin mutu a za su ka da baka mutu ba yau, ka da baka mutu ba yau. Mutum nawa ya mutu a yi baɗiya ne? Kai tunane wane ya mutu ya baɗiya ne sun mutu.
Wani ya mutu talaka na ya bar ɗaya 20 sun mutu. Wani ya mutu talaka na ya bar ɗaya 10 sun mutu. To ashe tun da kan ga haka, ya kamata ka tunanin kai ma ko ka mutu ɗiyanka ba su mutuwa. Yadda Allah bai tozarta ɗayan gidan wani ba, kai ma bai tozarta naka. Amma kaga ɗan adam ni abin da in ni mutu ne ba ƙananan yaran ka, ka da baka na ƙananan yaran ka tun da ba kai ka yi su ba. In ka mutu, in gaskiya da su bi ka, ko kashe su kafin ka mutu, kashe su kafin ka mutu. To don haka waɗannan matsaloli ya kamata mu ji tsoron Allah. Ya kamata sanda duk Bayahude ko wani ya faɗi magana, ka ga mi Allah da manzon Allah ya ci. Don haka duk mun haka irin waɗannan wuraren, ya kamata mu tsaya mu ƙara tunani, kada tauhidin mu Bayahude ya canye ma tauhidi, kar shaiɗan ya tauye ma tauhidi. Matarka Allah ka cishe ta, Allah shi ka cishe ka, ƴaƴanka, dabbobinka Allah shi ka baka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Kun dogara ga Allah shi ka isa tai. Fa iza sta'anta fasta'in billahi. Shikenan, bari mu ci gaba da karatu. Na'am. Saboda haka Allah ta'ala ya ce, sai sake fasara ayaka, wa ma min dabbatin fil ardi, ba wani abu mai ɗawainiya bisa doron ƙasa. Mutum ne, dabba ce, ɗan adam ne, tururuwa ce, kwaɗin gidanku ne, tsuntsayen gidanku na, kyankyason gidanku na, duk ba gidanku ka cishe su ba. Tsutsotsin gidanku na, don Allah ka cishe su. Allah ce ba wata dabba mai ɗawainiya bisa ƙasa illa alallahi rizquha, face arzikin daga Allah yake. To min sa Allah bai ce mana na sama ba, to su ko ina na sama? Wa ma min dabbatin fil ardi, dabba da ɗoriya akan ƙasa ita addabba, to su ko na sama ba? In gaskiya na. Don karama Allah, kai da yayyo ƙasa ka ci ka sha, da Allah yayyo mu mu da a ƙasa mu sai mun ci sai mun sha, bai ba mu ƙasa ba, bai ba mu ruwan da muka sha ba, bai ba mu tsirren da muka ci ba, bai ba mu abincin da muka ci ba, bai yo muna fasara da muka nomawa ba, bai yo muna abin da muka ci ba. To da ya ga dama sai yayyo mala'iku la yakuluna wala yashrabuna. Mu ya san yana cishe mu, su ko yayyo su ba su ci ba su sha. La yakuluna wala yashrabuna. Inda ya so sai ga mu ma la nakulu wala nashrab, ba mu ci ba mu sha, balle mu zo noma mu yi wani abu. Sai yayyo su la yakuluna wala yashrabuna. Mu ko yayyo mu mu ci mu sha, mu yi aure mu haihu. Su ba su ci ba su sha, ba su aure ba su haihuwa. Yayyo mu mu saba mai, mu yi banna mu yi, yayyo su la ya'suna Allah ma amarau, ba su ko saba mai. Shi duk ba mu tsaya mu yi wanga tunane. Kuma cikin mu ba iya ga dama sai ya yo wani ko abincin bai zama mai dole ba. Na sai Allah ya ce wa ya'lamu mustaqarra, ya san matabbatar ta ƙasa, duk inda dabba take da wani abu ya san inda take. Wa mustawda'a, ya san inda kuma ya aje ta da inda zai koma aje ta. Kuma kullum fi kitabin mubin, kuma yana cikin Lauhul Mahfuz. Kana kallo haka ganin dai tsuntsu ya taho, abin nan mussa ta taho, tana yin tsaye, sai ɗaya kaga ɗaya kusu ya wuce sai ta riƙe. Allah na kawo mata abinci, sai ta ɗauki kusun nan ta wuce da shi. Kana kallo ɗaya za ganin ƙadangare ya taho, mussa ta ɗauke. Kana kallon ƙadangare ya taho, sai ya ga wani ƙwaro, sai ce ɗauki ƙwaro, Allah na kawo shi wani. Wani direba yana fakawa cikin mota ta yi, shina fakawa cikin mota ta yi, ta tsaya cikin daji, sai ɗaya ya hito, shi na hito, ashe motar nan ta ɗauko ƙadangare. Ƙadangaren nan sai ya hito cikin ta ɗaya sheƙa, yana sheƙa sai ga mussa ɗaya ta sheƙa ta cimma ƙadangaren nan ta ɗauke. Ashe da nesa an ka ɗauko mata abinci, da nesa mai mota ya ɗauko mata, ya ɗauko mu musan nan ƙadangaren da za ta ci, da ya kawo daidai inda take sai motar ta tsaya. Musan nan na ɗauke ƙadangare ana buga mota ta tashi. Da haka a dawo ma Allah. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce magana, lokaci yayi, muna tambayoyi kenan ko? To an ce mu tsaya, za mu koma tashi wa wallazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Don yanzu duk ƙasa an kai mana magana, duk halittun sama ba a faɗa mana wanda aka yi da su ba. Yanzu za mu koma sama gobe mu ji me ake ciki sama.